ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الخميس 4 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, ya dace da 14 ga watan uku, shekara ta 2024. Muna cikin tafsirin Suratu Yasin. Za mu ci gaba daga kan aya ta 28 insha Allah. Kuma karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan musibar kisan malami. Allah ka tsare mu. Babu shakka kisar malami yana jawo babbar musiba ga mai yinta. Musibar ba ƙarama ba ce, don Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya daidaita malamai da annabawa a aya guda. Allah Maɗaukaki ya daidaita malamai da kuma annabawa da manzanninsa. Wannan ya zo a cikin aya guda, Suratu Ali Imran, aya ta 21 zuwa 22. Idan ka dubi wannan ayan, magana take kawai game da waɗanda suke kisan annabawa da malamai. Innal ladina yakfuruna bi ayati Allah, waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin, kuma suna kisan annabawa babu haƙƙi. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi, kuma suna kisan waɗanda suke umarni a yi adalci. Mutane masu umarni a yi adalci su ne malamai. Kaga Allah ya ƙirga su abubuwa guda uku: yakfuruna bi ayati Allah, yaqtuluna nabiyina bi ghairi haqqin, yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi. Da Allah ya ƙirga su, sai ya faɗi horo guda uku da zai musu. Allah ya ƙirga su sai ya bayyana horon da zai musu. Na ɗaya, fa bashirhum bi azabin alim. Na biyu, ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Na uku, wa ma lahum min nasiri. Saboda haka yasa kisar malami na addini mai kiran mutane zuwa ga Allah, kisan shi wallahi ba ƙaramin bala'i yake jawo mutumin da ya aikata shi ba. In ka dubi tafsirin al-Imam Razi, shine at-tafsirul kabir, ga mujallar na 7, shafin 177, wannan ayat ta Suratu Ali Imran, al-Imam Razi ya ce: jama'a Allahu liman yakfuruna bi ayatihi wa yaqtuluna anbiya'ahu wa man ya'muru bil qisti min ibadihi salasata anwa'in min al-wa'id. Allah ya hada alƙawari, alƙawura guda uku. Alƙawura guda uku ɗin nan duk babu mai kyau. Alƙawura guda uku Allah ya yi ga duk mutumin da zai kashe annabin Allah da wanda zai kashe malami. To Allah ya masa alƙawura guda uku. Na ɗaya, zawalu asbabil manafi'i anhum bil kulliya. Idan ka kashe malami don ka ji daɗi ne, Allah ya raba ka da jin daɗin duniya har ka mutu. Ya raba ka da daɗin duniya gaba ɗaya har ka mutu. Shine zawalu Asbabil manafi'i, ba ma daɗin ba, hanyar da zaka samu daɗin ma Allah zai toshe. Allah zai toshe ma duk wata kafa na jin daɗi a duniya. Ya ce bilkulliya, na farko wato shine ijtima'u asbabil alami wal makruhati fi haqqihim. Allah ya haɗa duk wani sababin bala'i ga mutum. Kaga guda biyu ne, ya raba ka da hanyar samun daɗin duniya. Na biyu, ya gama ka da bala'in duniya. Bala'in ma ba ta inda kake tsammani ba, kuma babu sauƙi. Wannan bala'in zai taho ya wuce, wani ya zo ya wuce, haka nan har ka bar duniya. Kaga kenan zai raba ka da daɗi. Ijtima'u asbabil alami al makruhati, duk wani sababi na wahalar duniya sai Allah ya haɗa shi ga mutum. Sannan ya raba ka da hanyar samun daɗin duniya ɗin. Sannan na ƙarshe, luzumu zalika fi haqqihim ala wajhin la yakunu lahum nasirun wala mudafi'un. Allah zai raba ka da duk wata hanyar sauƙi, saboda haka babu wanda zai iya kare ka daga musibar da za ta same ka. Waɗannan abubuwa guda uku, in ka dubi ayan, Allah da kansa ya ƙirga su. Da farko Allah madaukake ya ce fa bashirhum bi azabin alim, ka yi musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Kar ka ɗauka a lahira ne, wannan ba maganar lahira ba ne. In ka dubi ayar da kyau, innal ladina yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi azabin alim. Anan duniya ne Allah ya ce ma annabi ka musu albishir, ka musu albishir da wata azaba mai raɗaɗi. To wannan azaba mai raɗaɗi ɗin a nan duniya za a yi, yaya take? Shine haɗuwar musibu daban-daban. Wannan musibar ta same ka yau, ta gobe daban, ta jibi daban, har ka bar duniya. Wannan shine alkawarin farko da Allah ya yi. Sannan sai na biyu ya ce ula'ika alladhina habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Waɗannan mutane da suke kisan annabawa da malamai, aikinsu ya ɓaci, in ji Allah. Ayyukansu na duniya sun ɓaci, haka ma na lahira sun ɓaci. Idan aka ce aikinka ya ɓaci, kaga ya gwada ana iya samun mutumin kirki wanda zai yi wannan aiki. Idan tunda an ce aikinsa ya ɓaci, kaga ya taɓa yin mai kyau kenan. Ashe kenan kaga ba musulmi ba kafiri. In ma musulmin ne ya taɓa aiki mai kyau, Allah ya ce ya ɓata shi, kuma ba wai nan duniyar ba har lahira. To idan aka ce an ɓata aikin mutum, matsalar ita ce abin da ya sa duniya take mana daɗi saboda muna da wasu kyawawan halaye. Da zaran mun bar waɗannan kyawawan halayen, duniyar ɗaci take. Saboda haka yasa kake ganin ƙasa na shiga bala'i saboda an nisanci Allah. Amma idan an kusanci Allah sai a ji daɗi. To shi yasa da Allah ya ce ya ɓata aikin, to duniyar ba za ta yi daɗi ba. Don haka yasa duk mutumin da ya zama sababin mutuwar malami, babu ko shakka wannan mutumin duniya ba ta mar daɗi bare kuma kiyama. Wanda tun da kaga Allah ya haɗa su gaba ɗaya, habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Ashe da musulmi zai yi sababin kisan malami, matuƙar wannan kisa ba akan hakki ba ne, domin abin da Allah ya faɗa da farko kenan, yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin, suna kisan annabawa babu hakki, su kashe malamai babu hakki. To duk mutumin da ya kashe malami babu hakki, to Allah maɗaukaki ya ce ya ɓata aikinsa duniya da lahira. Idan aka ce an ɓata aikin mutum a duniya da lahira, kaga maganar aljanna ya yi ban kwana da ita. Domin duk wanda ka ji an ce ya shiga aljanna ba a ɓata aikinsa ba ne. Amma idan aka ɓata aikin mutum, shi da aljanna sun yi ban kwana. Shi yasa Allah yake cewa in kuna son mu ba ku labarin wanda ke kowa asara, to babu shakka shine mutumin da aikinsa ya ɓaci a duniya bai ma sani ba. Ai abin da yasa Allah ya ce mafi hasara, saboda a lahira ba ka da rabo ko da kaɗan ne, babu shi. Saboda haka idan Allah ya ce ya ɓata aikin mutum a duniya da lahira saboda ya kashe malami, gaya min yadda za a yi wannan mutum ya shiga gidan aljanna. Kaga babu. To sai Allah ya faɗi abu na ƙarshe wanda shine mafi muni, wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wasu masu taimako gare su. Saboda haka rayuwarka ta duniya babu hanyar taimako, Allah zai dode.
Duk wata hanyar da za a ce bawa ya samu taimako, Allah zai rufe ta. Haka ma lahiran Allah zai rufe hanyar taimakon ma mutum ba zai samu ba. Allah ka tsare mu. Saboda haka yasa babu shakka kisan malami babban bala'i ne. Idan muka dawo suratu Yasin, labarin da Allah yake ba mu, ya tura manzanni zuwa ga wata alƙarya. Mutanen alƙaryan sun yi ƙoƙarin su kashe manzannin na, sai ga wani bawan Allah ya rugo daga ƙarshen gari yana cewa, ya ku jama'a ta, ku gaskanta masu saƙon nan waɗanda suka zo su saƙo gare mu, ku gaskanta manzannin Allah. Mutanen alƙaryan sai suka kashe wannan mutumi. Kaga sun kashe malami. Me yasa aka ce malami ne? Ai abin da Allah ya faɗa, alladhina wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti. Ai wannan mutumin abin da yake umarni ai adalci ne. Adalci shine a bauta ma Allah, a riki gaskiya, a bar ƙarya. Aka kama wannan mutumin aka kashe. To babu shakka sun jawo ma kansu bala'i tunda suka kashe wannan bawan Allah mai kiran mutane zuwa ga Allah, mai cewa a bauta ma Allah, a bar shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan aya za ta yi aiki a kansu, saboda haka sun jawo bala'i ma garin gaba ɗayansa. Don haka idan aka samu gari da suka kashe malami, idan ba ka da hannu maza ka bar garin, don babu ko shakka bala'i sai ya zo wannan garin. Saboda haka yasa ai shi Allah bai ƙyale mutanen garin ba da suka kashe wannan bawan nasa. Me ya ce?
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
Allah Maɗaukaki ya ce wa ma anzalna ala qaumihi min jundin minas sama'i, ai ba mu saukar wa jama'arsa ba. Man ce jama'arsa mutanen garin da yake ciki. Allah ya kira su jama'an shi saboda garin su ɗaya. Ba mu saukar musu min ba'dihi a bayan sun kashe shi min jundin minas sama'i, ba mu saukar da wata runduna daga sama ba. Kaga ya gwada cewa mala'iku a sama suke. Shi yasa Allah ya ce ba mu turo wata runduna daga sama ba. Ai kisan su ba wani abu ne mai wuya ga Allah ba. Wato Allah yana gaya mana idan wato ya markaɗe gari abu ne mai sauƙi, ba sai an turo gayyan mala'iku daga sama ba. Hallaka wannan garin abu ne mai sauƙi ga Allah, in ji shi. Ya ce wa ma kunna munzilina, kuma mu ba masu saukar ba ne ma. Allah ba zai saukar da mala'iku saboda kawai su hallaka gari ɗaya ba. Wannan ba abu ne mai wuya ga Allah ba. Ala annal qa'im bil amri bil ma'ruf. Wannan magana ta Allah ita ce take nuna cewar duk malamin da zai ce ku bi Allah, ku bi manzo, ku bar saba ma Allah, tali manzilatuhu fil idami manzilatal anbiya'i. Saboda ka gode ma Allah idan kana cikin su, domin wallahi a duniya babu wanda darajarsa take sama da taka sai annabawan Allah. Duk mutumin da zai ce a bi Allah, a bi manzo, a bar saba ma Allah, babu wanda yake da kima a wajen Allah a duniya wanda ya ɗara shi sai manzannin Allah. Ka ji abin da Allah yake faɗa saboda an kashe malami ɗaya. Allah ya ce wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama. Wannan yake nuna cewar duk wanda zai kashe malami yana ganin ya sha, wallahi ƙarya yayi. Allah ba zai bashi ba. Allah ya ce bai saukar da wata runduna daga sama saboda horon waɗannan mutane ba. Ya ce wa ma kunna munzilina, kuma mu ba masu saukarwan ba ne. Don haka Allah ya tabbatar alkawari ne, kamar yadda ya faɗa a wancan aya da muka karanta ta suratu Ali Imran, ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Sai Allah ya ce me? Wa ma lahum min nasirin. Babu wanda zai kare ka muddin ka kashe annabin Allah ko malami, ba ka da mai kariya, babu shi. Babu wani mai kariya wanda zai kare azabar Allah, koko idan azabar ta zo yunqizuhum min al'azabi idza hamma in tuqiman minhum. Saboda haka idan Allah ya yi nufin zai hallaka mutane, To babu wanda isa ya kare su. Wannan in ka dubi tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, tafsirul bayan, zaka ga wannan bayanin sak yanda na kawo. Yana mujallar 6 shafin 287. Haka nan tafsirin Ibn Ashur, at-Tahrir wa Tanwir, yana mujallar na 3 shafin 208. Yana tafsirin al-Imam Sa'di, yana mujallar na farko shafin 213. Al-Imam Sa'di ya ce alladhina jama'u baina hadhihi shururi, idan mutane suka haɗa sharri uku, na ɗaya alkufur bi ayatin Allah, kafirce ma ayoyin Allah. Na biyu takzibin rasulillah, ƙaryata manzannin Allah. Na uku alkhiyanatul azima, babban cin amana. Kaji inda al-Imam Sa'di ya faɗa, kisan malami babban cin amana ne, saboda amanar Allah ne. Dalilin da ya sa kaga duniya tana daɗi saboda aikin malamai ne. Domin idan aka daina wa'azi, aka daina karantar da mutane Allah, to dama Allah ya halicci duniya ne saboda abota mishi, kaga babu bautan, me zai biyo baya? Halaka ce. Saboda haka yasa mafi girman cin amana shine kisan malami. Allah ka tsare mu, saboda hakkinsa ya fi na kowa girma, in banda hakkin manzanni, wa humur rusulu wa a'immatul huda. Dama manyan mutane biyu ne a wajen Allah, su suka ba da shaidar Allah. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Mai Allah ya ce a gaba? Wal mala'ikatu ulul ilmi qa'iman bil qist. Da mala'iku da malamai wanda su ne Allah ya hada da manzanninsa, waɗannan su suka tabbatar da gaskiyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa manyan duniya manzanni ne da malamai, a immatul huda, wanda su ne jagororin shiriyar Allah. Alladhina ya'muruna an-nasa bil qisti alladhina ittafaqat alaihi al-adyan wal uqul. Duk wani addini, saboda ka koda yahudanci ne ka tambaya, koda Yahudawa ka tambaya, zaka ji sun ce maka ai banda annabawa sai malamai. In ka dawo Kiristaniti zaka ji an ce maka banda annabawa sai malamai. In ka dawo addinin musulunci za a ce daga annabawa sai malamai. Saboda haka yasa Imam Sa'adi ya ce hankulan duniya ma ya yi ittifaki akan haka. To idan kuwa har tsagerancin mutum ya kai zai iya kisan malami, to ba da malamin yake faɗa ba, da Allah ne. Da Allah yake faɗa, saboda ai bai ki malamin saboda halinsa ba, ya ki malamin saboda abin da malamin yake aikatawa ne. Shine sai Allah ya ce to tunda baka so na, aikin ma da ka yi na ɓata shi. Fa ula'ika qad habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Allah ya ɓata ayyukansu a duniya da lahira. Wastahaqqul azab al alim, kuma sun cancanci azaba mai raɗaɗi. Wa laysa lahum nasirun min azabillah, babu kuma wanda zai iya ba su kariya game da azabar Allah. Wala munqizun min uqubatihi, babu wanda zai tserar da su idan uqubar Allah ta sauko, babu wanda zai hana uqubar ta sauko, kuma idan ta sauko babu wanda zai iya kawar da ita. Shi yasa Allah ya ce wa malahum min nasiri. To dan in ka dawo ga waɗannan mutane da suka kashe wannan malami, sai Allah ya gaya mana abin da ya yi bayan an kashe malamin. Me Allah ya ce?
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
A dama Allah ya ce ba wai sai ya turo gayyan mala'iku ba, ai hallaka gari guda abu ne mai sauƙi ga Allah, ba sai mala'ika ya zo ba. Allah ka tsare mu daga azabarka. Allah maɗaukaki ya ce in kanat illa sayhatan, ai hallaka mutanen garin bai zama komi ba face ƙara ɗaya ce kurum, in ji Allah. Ƙara guda ɗaya da Allah ya sa aka yi wannan ƙara a garin, fa'idahum khamiduna, sai ga sunan mutanen garin sun yi tsit. Idan aka ce khamiduna, kamar da Hausa ne ka ce ka je guri ka ji tsit ba kowa, mai ma'ana sake tuna garin gaba ɗaya ya yi shiru, ba ka jin motsin kowa, an gama halikuna. Wannan shi yake nuna cewar yanda Allah yake hallaka mutane saboda an taɓa annabi, haka nan kuma Allah yana hallaka mutane idan an taɓa waliyinsa. Wanda shi yake nuna cewar waliyin Allah yana da gata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A kaga dai shi wannan gaba ta kai shi, saboda lokacin da aka kashe shi nan take Allah ya kai shi gidan aljanna.
Babu shakka akwai waɗanda yanzu haka suna cikin aljanna, a yanzu haka. To amma ba da jikinsu ba ne, da rayukansu ne. Wannan ya tabbata ta bayanin manzon Allah. Idan kana son ka bi irin wannan yanke, to kai mutuwar shahada. Kana mutuwa, daga inda aka ɗauke ka sai gidan aljanna. Idan Allah ya kai mu ranar hisabi, shine za a haɗa gangan jiki da rai, to sannan mutum a sashi aljanna da shi da jikinsa. Amma shahidi ya riga ya shiga aljanna. To bayan shi kaga gaba ta kai shi, amma kuma duk da haka Allah bai bar mutanen garin ba, domin faɗan da shi ake yi. Shine Allah ya sa aka samu ƙara ɗaya, asabatu saiha ashabal ƙarya. Wannan ƙaran ta samu mutanen wannan alƙarya. To idan ka duba, a ce an tura wa mutane manzanni uku, arsalallahu lahum salasa min rusulihi, manzanni uku aka tura garin, fakazzabuhum, suka ƙaryata su, wa azamu ala qatlihim, sun yi yunkurin za su kashe su. Fa hadarahum rajulun salihun minhum aqibata fi'lihim, shine aka samu wani mutum daga ƙarshen gari ya taho yana musu nasiha: wannan aikin da za ku yi ba shi da kyau, kar ku yadda ku kashe manzannin Allah. Yana gargaɗin su. Wa nasahahum bittiba'i hidayatihim. Wannan mutum yana musu nasiha, ku bi shiryar da waɗannan manzanni suka zo da shi, amma ba su karɓi nasiharsa ba. Faraddu nasihatahu, sun yi watsi da wannan nasiha. Aqbaha raddin, mafi munin martani suka yi ma wannan mutumin. Domin me? Kashe shi suka yi. Kaga idan sun kashe malami, maganar karɓar nasiha sama bata taso ba. To a nan ya aka yi wannan kisa? Idan da za ka dubi littafan tafsiri, akasarin malaman tafsiri suna siffanta yadda Allah ya hallaka mutanen garin, mahalla bihim min al-iqab. An ce inna Allah ba'asa ilaihim Jibril, Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, da ya taho fa akhadha bi idadatai babil baladihim, ya kama ƙofofin garin. Da ya kama ƙofar garin, sun masaha fihim, sai ya daka tsawa, ya yi ihu. Wafi ta'biri an mautihim bil khumud, saboda haka nan take garin gaba ɗaya mutanen suka mutu. Wato mala'ika Jibrilu ne ya zo bakin garin, ya riƙe ƙofar, ya yi kururuwa. Wannan kururuwar, saboda ƙarfin ƙaran, mutanen garin gaba ɗaya sun halaka. Wannan za ka gani a littafin tafsiri, amma babu shakka ba shi da asali. Yana da kyau mu gane maganar Allah babu mai fassara ta sai manzon Allah. Kuma duk sa'ilin da mutum ya fassara nan, ya yi ƙoƙari ya samo hujja. Idan babu hujja, to yana iya zama ƙarya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka in ka dubi tafsirus Samin na Ibn Usaymin a juz'i na 11, shafin 228, Ibn Usaymin ya ce lam yubayyin Allah subhanahu wa ta'ala as-sa'iha, Allah bai bayyana wanda yayi, wato wanda yayi wannan ƙaran ba. Allah da ya ce in kanat illa sayhatan wahida, babu abin da ya kasance face ƙara ɗaya. Ya aka samu wannan ƙaran? Waye ya wannan ƙaran? Allah bai faɗa ba. Kuma ba za ka taɓa samun hujja a cikin Alƙur'ani ba. Haka nan in ka koma ta hadisin manzon Allah, ba za ka taɓa samun inda annabi ya ce ga wanda ya yi ƙaran ba. Kuma da za ka dubi tarihin sahabban annabi Muhammad, ba za ka taɓa samu ba. To yanzu idan mutum ya ce Jibrilu ne, ta ina zai samu hujjarsa? Kaga ba shi da hujja. Dama hujja ba ta kasancewa sai ga littafin Allah ko hadisin manzon Allah. To sai zamanto Allah bai bayyana ba. Amma da ka samu masu malaman tafsiri suna cewa innahu Jibril, mala'ika Jibrilu ne. Sai shi Ibnu Usaymin ya ce wala yanbaghi an najzama bi hadha illa bi dalili. Bai kamata mu tabbatar da cewa mala'ika Jibrilu ya aikata wani abu ba, alhali kuma ba mu da hujja. Li'anna alwajiba alaina an nabhama ma abhamahu Allah ta'ala. Abin da ke wajibi ga musulmi shine in ka taho kana karanta wani labari, sai Allah ya ɓoye wani gefe. To tunda Allah ya ɓoye, jarabawa ce gare ka. Idan Allah da ya saukar da Alkur'ani zai ɓoye abu, kai kuma ya za a yi ka gane shi?
Saboda ka kai ma in ka zo sai ka ɓoye ka wuce. Wannan ita ce aƙidar Ahlus sunna. Allah ya ce babu abin da ya yi na hallaka mutanen garin nan face ƙara ɗaya, sai ka faɗa sai ka wuce. Ƙararwa ya yi ta, Allah bai faɗa mana ba. Idan Allah bai faɗa ba, za a yi mu sani? Idan Allah bai faɗa ba, ba yadda za a yi mu sani, illa an yarida ta'ayyinuhu bi dalilin sahih, sai dai idan ya zama an samu wani dalili da ya ayyana, ya ce to wannan ƙarar mala'ika Jibrilu shi ya yi ta, ga hadisi. To amma mu abin da za mu yi, naqul siha bihim, Allah ya ce ya saukar da wata ƙara ga mutanen gari sun halaka, wannan ya zama uquba gare su, amma ba za mu tabbatar da wanda ya ƙaran da kuma siffar abin da ya samar da ƙaran ba. La najzimu man hadha sa'ihu, waye wanda ya yi ƙaran ba mu sani ba. Almuhimmu annaha saiha wahida siha bihim fahalaku an akhirihim. Saboda haka abin da Allah yake tabbatar mana, mutanen garin sun kashe malami. Me ya faru? Allah bai turo gayyan mala'iku ba, illa iyaka ƙara ɗaya ce. To malaman da suke danganta fassaran ga mala'ika Jibril dama suna cewa ai in ka ji abin da Allah ya faɗa da farko, bai saukar da wata runduna daga sama ba face ƙara ɗaya. Sai suka gane a rundunar ai ta mala'iku ne, idan aka ce ƙara ɗaya, ƙaran mala'ika ɗaya kenan. So wannan fahimta ce wanda babu nassi ƙarara, babu hujja da ta ayyana. Saboda haka yasa Ibn Usaymin yake cewa nisantar hakan shine mafi dacewa. Ƙarshen dai abin da Allah ya tabbatar mana, fa'iza hum khamidun, sai gashi garin yayi tsit, ya zama sun yi shiru babu kowa. Kaga Allah ya tabbatar mana cewa ya hallaka mutanen wannan garin. An hallaka su da me? An hallaka su da tsawa. To zahiri abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyana a nan shi ya kamata mu tabbatar. Allah ya hallaka mutanen wannan garin, ya hallaka waɗannan mutane, tabir an mautihim bil khumudi an haqiqatihi, kuma Allah ya tabbatar da mutuwarsu. Allah ya ce sun yi tsit. Wannan kalma ta sun yi tsit yana nufin cewa garin babu mai motsi, wato gaba ɗaya an hallaka su. Kuma abin da ya faru shine tsawa ce, hakanan ƙara ce, wasu kuma suna kiranta girgiza wanda Allah ya turo. Saboda haka yana iya kasancewa girgizan ƙasa, domin girgizan ƙasa yana zuwa da tsawa da ƙara, kuma sannan da wuta, don abin da ya faru da su kenan. Yana iya zama dutse ne mai aman wuta. Allah yana da hanyoyin hallaka 'yan adam masu yawa. Allah ka tsare mu daga halaka. Saboda haka illa dai abin da Allah ya tabbatar, ƙara ce wanda ta yi sababin mutuwarsu. Wannan ƙaran da Allah ya faɗa bai bayyana mana ƙaran meye ba, amma ka sani akan samu girgizan ƙasa, kuma duk garin da aka yi girgizan ƙasa za ka taras akwai ƙara, akwai kuma akwai girgiza, shine rugugi, sannan na uku akwai wuta. Wuta za ta kama saboda motsin da ƙasan ya yi, wasu wurare za ka samu gobara ya tashi. Saboda haka Allah ya tabbatar ya hallaka mutanen wannan garin. Kuma inda za ka dubi Alƙur'ani, ba wai su kaɗai ne Allah ya hallaka su da wannan tsarin ba. Ita wannan ƙarar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana ya hallaka mutanen garin da ita, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana wasu al'ummomi biyu na baya waɗanda su ma ya hallaka su da wannan tsari. Na ɗaya shine Samudawa, na biyunsu mutanen Madiyana, ‘yan kasuwa ne, mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam. Waɗannan al'ummomi guda biyun su ma Allah ya musu irin wannan halakan. Wannan shi ya nuna maka darajar malami a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga shi wannan malami da aka hallaka shi, sai Allah ya hallaka alƙaryar da suka kashe shi. Wace irin halaka ya musu? Allah ya ce da ƙara. In ka dubi Samudawa, izgilancinsu ga waye? Ga annabin Allah ne. Samudawa izgilancinsu ga annabin Allah ne. Kazzabu Salihan, sun ƙaryata Annabi Salihu alaihi salam da aka ya samar da mu'jiza na naƙata, wannan taguwar ma suka soke ta.
Kaga izgilancin su ga annabin Allah, bayan ma an samar da mu'jizan suka ƙara izgilanci ga wannan mu'jiza. Annabi Salih ya ce, na ba ku kwanaki, na ba ku kwanaki ku jira zuwan azabar Allah. Wan qaddatil ayyam, wannan shi ake ce ma ayyamun nazara, kwanakin jiran zuwan azaba. Suna ganin kamar wasa ne, kwanakin suna ƙarewa. Uhliku sabahal yawmin rabi'i bi sayhatin minas sama'i. A rana ta huɗu, domin kwana uku ya ɗiba musu, kwana ɗaya, biyu, uku sun wuce. Rana ta hudun sai ga tsawa, ƙara daga sama. Wannan ƙarar ta hallaka samudawa. So kaga halakar iri ɗaya ce da wanda Allah ya bayani a nan. Ai a can ba a ce mala'ika ne ya taho a ƙofar gari ya daka tsawa ba, kuma kalmar iri ɗaya ce. Shi Alƙur'ani yana fassara sassansa ne, baya warware sassansa. Saboda haka yasa in ka dubi labarin samudawa, Allah ya hallaka su da ƙara na ɗaya, na biyu sa'iƙa, an ce tsawa ce, na uku shine aka ce rajafat min shiddati hal ardu, akwai girgiza, akwai rugugi. Wannan rugugi da tsawa da ƙara, kaga abubuwa guda uku ɗin nan duk sun zo a cikin Alƙur'ani, wanda shi yake nuna maka alaƙar abin da girgizan ƙasa, domin girgizan ƙasa yana samar da su gaba ɗaya. Don haka sai ya zamanto wuta ta kama kuma suka babbake mutanen garin gaba ɗayansu. Walam yabqa min ajsadihim an-nadara, babu wani wanda jikinsa ya saura. Duk wanda ka duba a garin wuta ta ƙone shi, ba abin da ya rage face wato yadda ka san dai ciyawa ce, kamar wutan daji tafi kan ciyawa, za ka ga karmami na zube. Wannan yana tafsirin al-Imam al-Qurtubi. Al-Qamar ita ce aya ta 31. Allah ya ce in sayhatan wahida. Ka dawo ga labarin wannan mutumin da aka kashe. In kanat illa sayhatan wahida, kaga tsawa ɗaya. To haka ma ta samudawa, Allah ya ce ai babu abin da ya kasance. Wa ma arsalna alaihim, ya ce inna arsalna alaihim sayhatan wahida, mun aika musu tsawa ɗaya. Fakanu ka hashimil muhtazir, sai gashi sun zame kamar yayi na wato ciyawar danga wanda aka kada shi. Idan aka ce alhashim ana nufin yayi. Ma ya bisa wa jafa min alkala'i wa min shajari, idan ciyawa ya zamanto ta lalace ta faɗi sai a kira ta alhashim. Hakanan idan ita bishiya ma ta faɗi ana kiranta alhashim ko karmami. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam al-Azhari a littafinsa Tahzibul Lugha, yana mujallar na farko shafin 857. Al-Imam al-Azhari ya ce al-ma'ana annahum badu wa halaku. Abinda Allah yake nufi da ya ce fakanu ka hashimil muhtazir, yana nufin mutanen garin su samudawa sun ɓace, Allah ya hallaka su, garin babu kowa, garin babu kowa. Idan aka ce in ka dubi garin kamar karmami ko kamar yayi, to in Allah yana nufin garin gaba ɗaya babu ɗan adam guda da ke motsi, dukkansu Allah ya halaka su. Saru ka yabisi shajari, wato Allah yana nufin mutanen garin sun zama kamar busasshen bishiya. Idza ta hattama, idan bishiyar misali wuta ta gama cinye ta, wannan bishiya ta faɗi, to abin da ya saura nata shi ake ce ma alhashim ko kuma ciyawa. Don haka ya ce wa yufhamu mimma taqaddama anna ma halla bi samud kana naw'an wahidan min al-iqabi. Wannan shi ya nuna cewar abu ɗaya ne na azabar da Allah ya saukar masa samudawa. Wa in zukira fil qur'ani bi salasati asma'in, amma inda zaka dubi alqur'ani fa zaka ga nau'in azabar da aka yi masa samudawa guda uku ne, mutanen alƙaryar da suka kashe wannan malami. To sai mutane na uku waɗanda Allah ya musu irin wannan azaba su ne mutanen Madiyana. Suwaye mutanen Madiyana? Ita Madiyana tana kan iyakokin da ke tsakanin Siriya da kuma ƙasar Larabawa. Ta fi kusa da Tabuk, birnin Tabuka, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa a littafin Albidayatu wan Nihaya.
Yana mujallar na farko, shafin 184. Idan aka ce Madiyana, Madiyana sunan gari ne. Wannan garin yana kusa da Tabuk a zamanin da, nan ne inda Annabi Shu'aib ya zauna. Shi yasa ake cewa ahlu Madiyana. Sannan kuma kaga yana kusa da ƙasar Larabawa. Abinda malamai suke cewa, mutanen Annabi Shu'aib, me laifinsu? Da farko akwai shirka, kafirai ne. To ba shi kadai ba, sannan akwai algishu fil mu'amalati. Duk mu'amalar da za ka yi da mutanen Annabi Shu'aibu sai sun cuce ka. Da za a dawo da Annabi Shu'aibu a yau, da ya dace da mutanenmu, saboda kusan yanzu wanda baya ha'inci sai dai wanda Allah ya yi masa rahama. Abin mamaki, za ka ƙulla hulɗa da mutum, kai kana ganin bari ka taimake shi, shi ko tunaninsa ma tun ma kafin a fara hulɗar ya zai ya cuce ka. Kuma wannan bai tsaya ta sashin kasuwanci ba. Saboda haka yasa duk waɗannan misalai Allah ya saka mana su a cikin Alƙur'ani don mu yi hattara, kar mu manta cewa Allah nan na jiya yana nan yanzu kuma shine har gobe. Shi yasa aka sa mana labarin don ko zai zama mana ishara. Amma wallahi a yanzu lalacewar imani daɗa ƙaruwa yake a maimakon gyaruwa. Imani na jama'a ta sashin mu'amala lalacewa yake ƙara yi a maimakon ya daɗa yin kyau. Alhamdulillah, da yake jama'a son Allah ya ƙaru gare su, kuma muddin akwai son Allah a zuciya, to mu'amala za ta gyaru. Muna da kyakkyawar fata nan gaba insha Allah, amma wajibi ne mu farka, wajibi ne mu'amalarka ka yi tunani, shin akwai cuta a ciki ko babu cuta? Hatta ma'aikacin gwamnati ya kamata ya dubi kansa. Wannan ofishin da kake riƙe da shi, akwai wanda ka cuce shi ta wannan hanya? Don gashi nan an ba da damar ka ɗauki ma'aikata, sai ka ce sai ka biya ni kuɗi. Kaga wannan algushi ne. Saboda ka kayi cuta, don kai ba a ce ka karɓi kuɗin kowa ba. Wata mugunta ma da ake a yanzu, shi talakan dama za a karɓi kuɗin nasa da sauƙi. An san za a ɗauki mutum biyar ne aiki, amma sai a sanar mutum 200 su zo interview. Mutum 200 nan kuma kowanne ya zo da 50,000. Yanzu don Allah, wannan ba zalunci ba ne? Kai fa za ka ɗauki mutum 10 ko 20, ka sani ba za su wuce haka ba, amma saboda ka cuci bayan Allah sai ka ce mutum 200 su zo, ana sanarwa kuma, amma kowa zai zo zai sai fom, kowane fom kuma 50,000 ne. Talakawa su je, wani ya sai da amfanin gonansa, wani ma bashi zai ci ya sai fom. Kai da ya zo gabanka ka sani ba zai samu ba, ka ɓata lokacinsa tsawon wuni, ba mamaki har tsawa ka mishi, kuma a zuciyarsa ka san ka cuce shi, ka karɓi kuɗinsa, kuma ka san ba zai samu ba. Wannan rayuwa irin ta mutanen Annabi Shu'aibu kenan, kuma wallahi ita muke fama da ita a yanzu. Kuma gwamnati ta ma yadda wannan ba laifi ba ne, saboda gwamnatin kanta tana yi. Za ka samu a ce maka custom za su yi ɗauka aiki ko immigration ko wani abu, ai an san adadin. To kamata yi akan gaskiya a ayyana adadi. Ana son za a ɗauki mutum 10 aiki, to mutane 10 su zo su yi apply. Wannan shine gaskiya. Amma idan gwamnati za ta yadda a tara kuɗin bayan Allah a zuba a asusunta, to kaga gwamnatin ma tana cutan bayan Allah. Allah ka tsare mu. Saboda haka algishu fil mu'amala, mutanen Annabi Shu'aibu mutane ne masu ha'inci ta wajen mu'amala. Ha'inci ta wajen mu'amala babban laifi ne, mu yanzu mu ɗauke shi komi ba. Wa qat'u tariqi alal mujtazina, sannan kuma yan fashi ne. Yan fashi ne, idan mutum ya zo wucewa za su yi mai fashi a ƙwace dukiyarsa. Arsalallahu lahum shu'aiban, sai Allah ya ce kuna buƙatar annabi, sai aka aika musu Annabi Shu'aib. Aikin da Annabi Shu'aibu ya yi a rayuwarsa kenan gaba ɗaya, wanda in ka dubi Alƙur'ani kowace sura ka ɗauko za ka ga bayanin da take kenan. Annabi Shu'aibu alaihi salam ya amurhum bit tauhid, ya yi umarni ga mutanen su kaɗaita Allah, wa yanhahum an shirki, ya hana su shirka ga Allah. Wa amma hum alaihi min qabihil halali, Abin da suke yi na mummunar mu'amala, a ringa cin haram a bar halal. To Annabi Shu'aibu ya je ya gaya musu, kuma in ka dubi surorin da Allah ya kawo labarinsa, za ka ga nasihar da Annabi Shu'aibu ya yi nasiha ce mai kyau. Yana cewa baqiyatullahi khairul lakum, dan me za ku cuci bayan Allah ta wajen kasuwanci? A yanzu akwai mutumin da yake ganin idan yana da kaya a shago, bara ya saya ₦10, bana a kasuwa ya zama 20, wannan na shagon shi ma ya zama 20. Ta ina ya zama 20? Abin da ka saye shi da sauƙi za ka sai da shi da sauƙi. Abin da ka saye shi da tsada ka sai da shi da tsada. Menene burinka? Annabi Shu'aibu ya ce baqiyatullahi, albarkan da ke wurin Allah shine fatar ka dace. Ba wai tunaninka ka yi kuɗi da dukiyar wasu ba, domin kana da kaya a shago, tsohon kaya, ka ji labarin kaya ya ƙara kuɗi, ka ce to wannan ma ya ƙaru, me dalili? Ka ce ai idan na sai da wannan ba zan iya sayo wancan ba. To mutane ne za su baka jari dama? Don ka sai da wannan, wato bari ka sai da shi da tsada su baka jari, sai ka sayo mai tsada ka sayar musu. Wannan tunani bai yi ba, kuma bai dace da shari'ar manzon Allah ba. Allah ka samu iya gyara. Allah ya aika Annabi Shu'aibu, fa kazzabuhu wa azauhu, suka karyata Annabi Shu'aibu, suka cutar da shi. Kai ƙarshen ta ma istajalu azaballahi, suka ce kai Shu'aibu, gaskiya harkar mun nan da muke muna samun abinci ba fa za mu bari ba. Idan akwai abin da za ka yi ka ce Allah ya kawo azaban, muna jira. Shi dama Allah yana son irin wannan, dan akwai hanyar da zai maganin masu haka. Fa arsala alaihimul azab, sai Allah ya aika musu azaba. Ita wannan azabar yaya take? Iri ɗaya ce da azabar Samudawa, iri ɗaya ce da azabar da Allah ya hallaka mutanen alƙaryar da suka kashe mumini saboda ya musu nasiha. As-saiha, Allah ya aiko musu saiha kharija anil ma'hudi, wata ƙara ce ta zo ga mutanen garin, wannan ƙaran ba su taɓa jin irin ta ba a duniya. Rajafat min shiddatiha al-ard, saboda tsananin ƙaran sai da ƙasa ta girgiza. Mutumin da ya ce zai faɗa da Allah, wallahi ya shiga uku, saboda Allah shi ya mallaki komi. Duk abin da Allah ya so ya maka azaba da shi zai maka. Allah ka mana tsari. To wannan in ka dubi Suratu Hudu aya ta 94, Allah maɗaukaki ya ce walamma jaa amruna, lokacin da al'amarinmu na azabar da suka nema ya zo, najjaina Shu'aiban, mun tseratar da Annabi Shu'aibu, walladina amanu ma'ahu bi rahmatin minna, mun tserar da su da wata rahama. Allah bai gaya mana ba ya aka yi Annabi Shu'aibu ya bar garin, ya aka yi ya tsira, Allah bai faɗa ba. Ya ce amma da Annabi Shu'aibu da muminai Allah ya tseratar da su ta wata rahama. Wata rahama bai bayyana ta ba, shi ma manzon Allah bai bayyana ba. Allah yana da hanyoyi na tseratar da bayinsa. Saboda haka yasa idan azaba ta zo, Allah yana iya tseratar da mumini ta duk hanyar da shi Allah ya nufa, kuma kowace hanya ta tsira ana kiranta rahama. Sai Allah ya ce wa akhadhatil ladina zalamu sayhatu. Kaga aka ce as-sayhatu, kaga ya dace da wannan azabar da aka yi wa mutanen da suka kashe wannan mai wa'azi. Allah ya ce wata tsawa ta kama waɗanda suka yi zalunci, fa asbahu fi diyarihim jasimina, sai ga sun wayi gari a gidajensu suna gurfane. Kaga su ma Allah ya hallaka su da tsawa. Wannan azabar ta sa gaba ɗaya suka faɗi, fatalabbadu bil ardi, duk garin babu wani mai motsi saboda ƙarar da ta zo, ƙaran ba su taɓa jin irinta ba. In ka dubi tafsirin littafin tarihi na Ibn Kasir, Al-Bidayat wa Nihaya, a mujallar na farko shafi na 188. To wannan ma'anar ta dace da wato irin azabar da Allah ya musu, don Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana yadda ya yi azaba ga mutanen Madiyana, kamar yadda aka samu bambancin kalmomi ta wajen bayanin azabar da Allah ya wa Samudawa. Hakanan in ka tattaro ayoyin Alkur'ani waɗanda suka yi bayani game da yadda Allah ya hallaka mutanen Annabi Shu'aib, to za ka ga nan ma an samu bayanai daga Alkur'ani daban-daban, amma duk mahaɗarsu guda ce.
Mahaɗarsu guda ce. Saboda haka yasa in ka dubi yanda Allah ya hallaka Samudawa, za ka ga sak haka Allah ya hallaka mutanen Annabi Shu'aibu. Don haka in ka dubi Suratu Hudu aya ta 67, da Allah ya kawo labarin ya ce, wa akhadha alladhina zalamu sayha fa asbahu fi diyarihim jasimin ka'an lam yaghnaw fiha. Sai Allah ya ce, ala inna samuda kafaru rabbahum. Haka ne ko? Sai ce ala bu'dan li samud. Kaga yadda Allah ya magana game da su samudawa kenan, ya tabbatar da cewa tsawa ta kama su. Wa akhadha alladhina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin. To haka in ka dawo ga mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam a suratu Shu'ara, Allah ya ce fakazzabuhu fa akhadhahum azabu yawmi dhulla innahu kana azaba yawmin azim. Wato kalmomin da Allah ya amfani da su ta wajen bayanin hallaka mutanen Annabi Shu'aibu da aka yi a kansa, musamman Ibn Qayyim al-Jawziya yayi bayani, yayi sharhi, domin akwai fa'ida tattare da labarin nasu. Zaka gani a littafinsa Bada'i'ul Fawaid a mujallar na farko shafin 126. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce akhbara subhanahu anil azabi alladhi asaba bihi qauma Shu'aibin bi salasati umurin. Allah ya bayyana irin azabar da ya yi wa mutanen Annabi Shu'aib ta al'amura guda uku, abubuwa guda uku. Ya ce kulluha mufradatul lafzi, kowane ɗaya lafazinsa daban ne. Mutane ɗaya ne, mutanen Annabi Shu'aibu, ‘yan kasuwa, azzalumai, kafirai, Allah ya hallaka su. Amma in ka dubi Alƙur'ani, kalmomi guda uku Allah ya kawo ta wajen bayanin siffan da aka hallaka mutanen Annabi Shu'aib. Na ɗaya, arrajfatu. Allah ya ce girgiza, wato shine rugugi ya kama garin. Kaga wannan rugugin shi ma bayaninsa ya zo a tarihin hallaka Samudawa. Mutanen Annabi Shu'aib su ma an samu wannan rugugi. Ta ina? Zaka gani a Suratul A'raf aya ta 91. Allah ya ce fa akhadhathumur rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin. Kaga ya kawo kalmar arrajfa. Arrajfa shine rugugi, ƙara. Na biyu fa azzulla. Allah ya kawo kalmar inuwa. Allah ya kawo kalmar inuwa. Wannan ita ce ta zo a Suratu Shu'ara aya ta 189. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa akhadhahum azabu yawmi dhulla innahu kana azaba yawmin azim. Wata azaba ta ranar inuwa ta kama mutanen Annabi Shu'aibu. Sai Allah ya tabbatar da azabar mummuna ce, ya ce innahu kana azaba yawmin azim. Lallai wannan ya kasance azabar wani yini mai girma, azaban da Allah ya halaka mutanen Annabi Shu'aibu 'yan kasuwa. Allah ya kare mu. Sai na uku, Allah ya ce as-sayhatu, ƙara. Kaga an samu rugugi, an samu inuwa, an samu ƙara. Wannan kalma ta ƙara ta zo a Suratu Hudu aya ta 94. Allah maɗaukaki ya ce walamma jaa amruna najjayna Shu'aiban walladhina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa akhadhat alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce jama'a lahumus salasa. Allah ya hada musu abubuwa guda uku. Na ɗaya, innar rajfa bada'at bihim. Da farko abin da ya faru shine sun ji girgiza, wato rugugi a garin. To dama in ka dubi tsarin duniya gaba ɗaya, duk ƙasan da ake girgizan ƙasa, za ka ga da zaran sun ji alama fita waje suke yi, ba a zaunawa a cikin ɗaki. Da zaran an ji alamar ƙasa tana motsi, to idan kana ɗaki ne ka fita, ka nemi fili inda babu wani gini kusa da kai, saboda gini zai faɗo kanka. Shi yasa babban wato mataki na farko na tsira idan an ji alamar girgizan ƙasa shine mutum ya bar ɗaki. In kana ɗaki ne ka bari, idan kana mota ne ka fita, idan ka nemi fili inda babu kowa. Wannan kar ka ɗauka daga yau aka fara. Zamanin Annabi Shu'aibu sun riga sun sani. Saboda haka sai Allah ya fara kawo girgizan ƙasa. Da aka samu girgizan ƙasa, in ji Ibn al-Qayyim Jawziya, fa asharu fil fada'i, sai mutanen garin suka fita bayan gari.
Kowa ya bar cikin gini saboda kar gini ya rufka kansu. To Allah Maɗaukaki dama abin da yake so kenan. Girgizan dama ya fito da su ne, da suka fito fili khawfan min suqutil abniyati alaihim. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce saboda ba sa son gini ya rifka kansu, shi yasa suka fito fili. Fa darabathum ash-shamsu bi harriha. Suna fitowa fili sai suka ji wani zafin ranar da ba su taɓa jin irinsa ba. Rana ta yi wani irin zafi, zafin mai tsananin gaske. Wa rufi lahum zulla, sai Allah ya turo gajimare. To tunda kaga ga gajimare, dama ba ka son zama a cikin gini don kar ya rufka kanka saboda girgizan ƙasa, kuma ga zafin rana, yanzu kuma ga wani gajimare ya zo ya ba da inuwa. Kaga ba inda ya kamata a taru sai gindin wannan gajimaren. Shine suka haɗu gaba ɗayansu a gindin wannan gajimare. Rafa'at lahum zulla fahuri'u ilaiha yastazilluna biha min ash-shamsi fa nazala alaihim al'azab. Sai Allah ya saukar da azaba ma wannan gajimaren, yana tare da ƙara. Ƙara ita ce abu na ƙarshe da suka ji, sai dai kawai suka samu kawunansu a lahira, amma Allah ya gama da su. Saboda haka yasa idan Allah zai hallaka bawa, bawa ba shi da wata dabara. Kullum fatarka Allah ka kyauta ƙarshen mu. Amma maganar wai mutum ya iya faɗa da Allah abu ne wanda ba zai yiwu ba. So kaga in ka dubi waɗannan labarai zaka ga sun yi kama da labarin da muka karanta na Suratu Yasin. Gaba ɗaya tsarin halakar iri guda ce, kuma babu inda Allah ya ce mala'ika ne ya zo ya yi wannan tsawar, da tsawar da ta hallaka Samudawa, da tsawar da ta hallaka mutanen Annabi Shu'aibu, da tsawar da ta hallaka waɗanda suka kashe malami wanda labarin su ya zo a Suratu Yasin, duk iri guda ne. To sannan ma akwai mutane kashi biyu wanda Alkur'ani ya zo da bayanin su, amma malamai ba sa kawo su. Dalili, saboda su labarinsu ya bambanta da waɗancan. Waɗannan mutane kashi uku da muka yi bayani, da waɗanda suka hallaka wannan bawan Allah da yake nasiha kar a kashe manzanni, wanda labarinsu ya zo a Suratu Yasin, da kuma waɗanda suka annabi Allah ya hallaka su a zamanin Samudawa, mutanen Annabi Salihu kenan, sai kuma waɗanda Allah ya hallaka su a zamanin Annabi Shu'aib alaihi salam. Duk waɗannan Allah ya hallaka su, makomarsu wuta ce a ranar tashin kiyama. Saboda haka tsarin su guda ne. Kaga kenan babu tsira gare su a ranar tashin kiyama. Allah ya hallaka su a duniya, idan an tashi a lahira su shiga wuta. To amma akwai wasu mutane kashi biyu waɗanda Allah ya ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani, su ma an hallaka su da tsawa, amma cikin ikon Allah, Allah ya sake tada su, ya ba su rai. Ya sake tada su, ya ba su rai. Kuma wasu daga cikinsu ma sun samu dacewa da yardan Allah, saboda haka kaga a lahira ‘yan aljanna ne, ba ‘yan wuta ba ne. Na ɗaya su ne mutane 70 da Annabi Musa ya zaɓa. Annabi Musa alaihi salam ya zaɓi mutane 70 min bani Isra'ila miƙati rabbihi. Abin da ya faru lokacin da Annabi Musa ya tafi ganawarsa da Allah akan ya samo littafin Attaura, daɗewar da Annabi Musa ya kafin ya dawo, sai banu Isra'ila suka koma bautan maraƙi, suka koma bautan ɗan maraƙi. To wannan bauta na ɗan maraƙi da suka yi ba ƙaramin laifi ba ne, saboda shirka ce. To tunda sun yi laifi ma Allah, wannan ya zo ta labarin da aka samu. Akwai hadisi mai tsawo wanda ake kiransa hadisul futun, mun yi magana a kansa a baya. Wannan hadisin yana da tsawon gaske, yana ɗauke da labarin sharhin labarin Annabi Musa alaihi salam tun daga samun annabcinsa har dai zuwa lokacin da ya tseratar da banu Isra'ila daga Misra. Hadisi guda ne mai tsawo, kuma za ka ga wannan hadisin a littafin tafsirai, kamar misali tafsirin Ibn Kasir. Ya zo da fassaran ayoyi da kuma kalmomi da aka samu a tarihin Annabi Musa alaihi salam. Wannan shi yasa malaman hadisi suke kiran shi hadisul futuni. Hadisul futuni, hadisin da yake ɗauke da labarin fitinar da Allah ya ma Annabi Musa, saboda Allah da kansa ya faɗa, ya ce wa fatanna ka futuna.
Don haka Annabi Musa ya samu fitina, fitina ba kaɗan ba. To wannan hadisin shi ya yi bayani game da irin fitincinun da Annabi Musa alaihi salam ya samu. Wannan zaka gani a littafin tarihi na Ibn Kasir, Al-Bidayah wa Nihaya, mujallal na 2, shafi na 181. To lokacin da Annabi Musa ya tabbatar da Banu Isra'ila sun bauta ma ɗan maraƙi, to wannan ya tabbatar laifi ne mai girma aka yi ma Allah. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya zaɓi mutum 70 daga cikin Banu Isra'il. Waɗannan mutane 70 alladhina ikhtarahum Musa alaihi salam su ne masu tsarki, waɗanda akwai tabbacin ba su bauta ma ɗan maraƙin ba, kuma su ne mutanen da ake ganin sun fi kowa hankali. Saboda haka sai Annabi Musa ya tafi tare da waɗannan, aka tafi dutsen Tur akan a nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mu bayi shirkan da aka yi musu. To lamma ja'a Musa wa Banu Isra'il, a lokacin da Annabi Musa da Banu Isra'il suka isa ga wannan dutse, faqalu jama'atuhum, sai dukkansu suke cewa, ya Musa, sallana an yuftaha lana babu taubatin nasna'ha. Ka roƙi Allah ya buɗa mana wata ƙofa da za mu amfana da ita ta wajen samun tuban Allah. Fa yukaffar anna ma amilna, a dalilin haka Allah zai gafarta mana. Ana cewa su suka nema tun ma Annabi Musa bai zaɓe su ba, su suka fara ba da shawaran a zaɓo mutum 70 waɗanda za su je ga Allah su nemi gafaran Allah akan shirka da aka yi. Ana fito da Banu Isra'ila daga kogin Masar, abu na farko da suka yi ma Allah shine shirka. Wannan shi yake nuna maka waye ba Yahudi. Mutane ne masu saɓani. Annabi Musa ya wahala da su sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka da suka faɗi wannan, Annabi Musa ya zaɓa. Saboda haka sai Annabi Musa ya zaɓa la ya'lu khaira khiyar bani Isra'il. Suwaye Annabi Musa ya zaɓa? Ya zaɓi manya waɗanda duk wanda ya gansu ya san mutanen ƙwarai ne, ba su da wata shaidar banza, ba a taɓa samun su da wani halin tsiya ba. Wa man lam yushrik fil ijli, sannan ba su yi bautan ɗan maraƙin ba. Fantalaka bihim yas'alu lahum tauba. Saboda haka sai Annabi Musa ya tafi da waɗannan. Da aka je dutsen Tur, Annabi Musa ya roki Allah ya gafarta wa Banu Isra'ila saboda wakilcin waɗannan mutane 70. To wannan labarin su ya zo ma a Suratul Baqara, wanda ƙarshen ta ma suke cewa arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah mu gan shi ƙiri-ƙiri. Mai ya faru? Farajafat bihimul ard, ƙasa sai ta kaɗa, sai ƙara. Wannan ƙarar sai suka mutu gaba ɗayansu a wurin, gaba ɗaya sun mutu, mutane 70. To wannan abu ya damu Annabi Musa alaihi salam. Istahya nabiyullah, annabin Allah hankalinsa ya tashi. To ya Allah, ga abin da ya faru na laifi a can doron ƙasa, mun zaɓo manyan mutane mun taho saboda neman gafaranka, nan kuma ka hallaka su. Yanzu ni in na koma me zan ce musu? Me zan ce masaura? Wannan dalilin ya sa albarkan Annabi Muhammad ta bayyana. Domin a daidai wannan lokaci, in ka dubi Suratul A'raf aya ta 155, Allah maɗaukaki ya ce waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Annabi Musa ya zaɓi mutane 70 saboda haɗuwa da mu, ya'taziruna ilaihi min ibadatil ijli, za su nemi Allah ya yafe musu saboda sun bauta ma ɗan maraƙi. Allah ya ce falamma akhadathumur rajfatu, a lokacin da rugugi ya kama su, kaga yana nufin tsawa, ƙara ta kama Banu Isra'ila, mutane 70 ɗin da duk sun mutu. Kala sai Annabi Musa ya ce rabbi ya Allah, law shi'ita ahlaktahum min qablu wa iyaya, inda ka so da ka hallaka mu tuntuni ma tun ba mu zo wannan dutsen ba, da ni da Banu Isra'ila ɗin duk zaka iya hallaka mu. To amma a tuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, yanzu Allah zaka hallaka mu gaba ɗaya saboda abin da wawaye suka aikata? Sannan Musa shi kansa ya sani ba da iko ya tambayi Allah. La yus'alu amma yaf'alu, ba wanda ya isa ya ce ma Allah don me kai.
Idan kana ganin kana da hankali, Allah ne ya baka. Saboda ka babu wani tunaninka da zai sa ka iya cin gyaran Allah, babu shi. Nan take Annabi Musa ya gane, sai ya ce in hiya illa fitnatuka, ba shakka wannan fitinar ka ce, don Allah kana fitinar bayi da abin da kai nufi. Ka ji ai ya ce tahdi biha man tudillu biha man tasha'u, wani ya bata ta dalilin fitinar da kai masa, wani ya shiryu ta dalilin fitinar da kai masa. Shi yasa ya ce tudillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha. Sai Annabi Musa ya ce anta waliyuna, mu dai babu mai jibintar mu sai kai, faghfir lana, don haka ka yafe mana, warhamna, ka mana jin kai, wa anta khairul gafirina, kai ne mafi alkhairin masu yafewa. Kaga waɗancan sun riga sun mutu, Annabi Musa sai zama wakilin su, yana roƙa musu gafaran Allah. Bayan Annabi Musa ya gama addu'a sai Allah ya ce to naji, amma ga sharaɗin tuban. Sai ya kawo labarin zuwan Annabi Muhammad. Alladhina yattabi'una rasulal ummiyya nabiyya, duk wanda ya bi Annabi Muhammad to cikin Yahudawa yana samun gafaran Allah, wanda ko ya ƙi bin manzon Allah to ba zai samu gafaran Allah da shiryarsa ba. Bayan haka sai Allah ya tada su da rai. Saboda kai sa Allah ya taɓa hallaka banu Isra'ila da ƙara kuma ya sake ba su rai, wanda wannan yana daga cikin ni'imomin da Allah ya ƙirga musu a suratul Baqara. To sai na ƙarshe, mutane na biyar waɗanda su ma hakan ya faru da su, Allah ya ba mu labarin su a suratul Baqara aya ta 243, mutanen da Allah ya hallaka su da tsawa, inda Allah ya ce alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut. Ko ka taba ganin ko ka san labarin mutanen da suka bar gidajensu suna dubun dubata? Allah yake gaya ma Annabi Muhammad, ka san labarin ko baka sani ba? Wato an taɓa samun wasu mutane da suka bar gidajensu, Allah ya ce kuma ba kaɗan ba, wa hum ulufun, dubun dubata. Me yasa suka bar gidajensu? Hazaral mauti, saboda tsoron mutuwa. Ba sa son su mutu, saboda haka suka bar gidaje. An ce annoba ce ta sauko, saboda gudun annoban suka bar gidajensu. Faƙala lahumullahu, sai Allah ya ce mutuwar kuke gudu, mutu, to ku mutu a inda kuka taru. Saboda haka wanda zai guji annoba don kar ya mutu aikin banza yake, ko babu annoba sai ka mutu. Summa ahyahum, kaji abin da Allah ya ce, sai Allah ya raya su. Kaga da ya kashe su, sai Allah ya raya su. Shine sai Allah ya ce inna Allah lazu fadlin ala nasi, lalle Allah mai yawan falala ne ga mutane, walakin na aksaran nasi la yashkurun, sai dai mafi yawan mutane ba su godiya. Allah mun gode. Allah bai bayyana wannan alƙarya kamar da kaga wannan aya ita kadai ce a cikin Alƙur'ani. To haka nan Allah bai bayyana shin zamanin wani annabi ne ba a sani ba, wani gari ne ba a sani ba, yawan mutanen ba a sani ba, amma dai darasin yana nan a bayyane. Ai Allah ya faɗa me yasa ya hallaka su, sun bar gidaje don gudun mutuwa. Ashe kaga gudun mutuwa yana iya zama laifi idan zai shafi tauhidinka, idan zai shafi aqida. Abdullahi bin Abbas shine wanda aka samu yana cewa ya ɗan yi bayani game da wannan garin, ya ce wa hum 4000, mutum 4,000 ne, kharaju firaran min at-ta'uni, sun bar gidajensu saboda gudun annoba, famatu, sai suka mutu. Famarra alaihim nabiyyun min al-anbiya, sai ga wani annabi ya zo wucewa, da annabin ya taho fada'a rabbahu, sai ya roki Allah, ya ce Allah ka raya su, rabbahu an yuhyiyahum fa ahyahum Allah, sai Allah ya tada su. Amma ko wannan fasara da aka samu daga Abdullahi bin Abbas ba shi da wani inganci, domin babu wanda zai iya bayanin sai manzon Allah. Shi kansa Abdullahi bin Abbas bai jingina bayanin sa ga Annabi Muhammad ba, saboda kai sai yana iya zama labari ne na Banu Isra'il. Illa dai Allah ya tabbatar mana ya taɓa hallaka wasu mutanen alƙarya dubun dubata saboda sun guji mutuwa. Wannan shine laifinsu. Dan in ka dubi ayar abin da Allah ya faɗa kenan, kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allah mutu. Me laifinsu? Sun bar gari saboda tsoron mutuwa. Saboda kai sa ita mutuwa idan ka ji tsoronta a hanya mai da ya dace, wannan babu laifi. Idan mutum ya ji tsoronta a hanyar da bai dace ba, yana iya samun laifi.
Bare ma akwai hadisi da aka samu, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yughni hadarun min qadarin, ita hattara ba ta wadatar maƙaddara. Wato abin da ake nufi, idan Allah ya riga ya kaddara, duk hattaranka sai ka mutu. Idan da a ce akwai wanda hattara za ta yi masa maganin mutuwa, ina ganin da likita ne, saboda kaga likita shi yake raba mutane ma da cutar da za ta kai ga ajalinsu. Amma kwatsam sai ka ji an ce Dakta ya mutu. Kaga kenan ashe hattara ba ta wadatar maƙaddara, illa iyaka ka zauna cikin shiri, ka gyara ayyukanka kafin mutuwar ta zo. Allah ka samu iya. Sai Annabi ya ce wa du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Saboda haka ita addu'a tana amfani ga musibar da ta sauko, haka nan musibar da ba ta sauko ba, addu'a tana amfani a kanta. Saboda haka yasa ita addu'a bai kamata musulmi ya bata ba a ko da yaushe. Kamar yadda manzon Allah yake cewa idan ka yi addu'a, ita wannan addu'an tanzilu, idan innal bala'a la yanzilu, Allah ya riga ya kaddara bala'i, saboda haka ga bala'i yana saukowa, kai kuma sai ka yi addu'a, to sai Annabi ya ce fayalqahu du'a, sai addu'a ta tari wannan bala'in da Allah ya kaddara, fayatalijani, sai su yi ta dambe suna ta kokuwa. Wannan bala'in shi sai ya zo gurinka, domin Allah ya riga ya kaddara wannan bala'in ya same ka, to shi kuma sai Allah ya kaddara ka yi addu'a. Don haka da ka yi addu'a sai addu'an ta je ta tari bala'in, suna ta dambe har ka mutu. Ba su gama damben ba har sai an tashi a kiyama za su gama wannan kokuwan. Shi ne manzo Allah ya ce fa ya talijani ila yawmil qiyama. Ai kaga ka tsira. Dama amfanin addu'a kenan. Addu'a za ta tari bala'i su dinga dambe suna ta kokuwa, addu'an nan ta nace ba za ta bar bala'in nan ya sauko ba har ka gama rayuwarka bala'in bai sauko ba, saboda addu'a ɗaya da kai. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7739. Hadisin ya inganta mawqufan ala Ibni Abbas, ya inganta ta hadisin Abdullah bin Abbas, amma jingina shi ga manzon Allah nan ne riwayar da take da rauni. Zaka gani a Silsilatu Da'ifa hadisi na 5448, kuma zaka gani a tafsirin Ibn Kasir yana mujallar na farko shafi na 93. Saboda haka yasa ita addu'a tana da albarka, bai kamata musulmi ya daina yin ta ba a rayuwarsa. In ka samu, kare samun ka ya raba ka da addu'a. Idan ka rasa, kada rashin ka ya raba ka da addu'a. Kuma idan kana addu'ar, kar ka sa rana, kar ka sa ma ranka cewa zuwa ranar kaza in ma ban samu ba zan daina. Wannan laifi ne. Shi musulmi addu'a yake babu fashi. Idan Allah ya baka, ka ƙara godiya. Idan bai baka ba, ka daɗa tirje ma addu'a, saboda babu mamaki akwai laifin da kake ma Allah baka sani ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.